Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Wallahu al-musta'anu ala ma tasifun. Bayan haka, yan uwa masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda muka taru a wannan bigire mai albarka, ina karanta mana sallaman musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Babu shakka muna cike da farin ciki da murna, kuma wato duk maulidin da zan zo in tadda wato halifa a gurin, to ina jin daɗi ƙwarai da gaske, ina begen waɗannan maulidan, kuma ga su ba su da yawa a shekara, amma dai ba shakka ina shauƙi in je maulidi in tarar da shi ya zama zai yi jawabi ina nan. Har yanzu ina riƙe jawabansa a munasabobi daban-daban. Akwai maulidin yayyanmu su Malam Nazifi kenan. Akwai wata shekara da aka bashi magana akan yaƙin Uhudu. To ni dai tun da nake ban taɓa ji an yi darasin yaƙin Uhudu a irin wannan usulubi da ya yi ba, saboda galibi in za a yi ma maganar yaƙin Uhudu duk za ka ji an kashe maka jiki ne, ba daɗi abubuwan da suka faru. To shi ne farkon wanda na fara jin ya yi mana magana a kan yaƙin Uhudu. Bayan ya gama jawabin sai wata magana, wannan ba an fi shekara 10, sai wata magana ya ce, to bisa waɗannan jawabai da na koro, shin yaƙin Uhudu nasara aka samu ko hazima? Shin nasara aka samu, za a kira yaƙin Uhudu an samu nasara ko kuma karaya aka samu? Saboda haka a karan farko sai na fara ji cewa ashe wato a yaƙin Uhudu akwai wani yanayi da za a juya a kalli cewar ai yaƙin Uhudu ma nasarori aka samu ma ba za a kira shi hazima ba. Daga cikin abubuwan da ya irga, ina faɗa muku wannan sama da shekara 10 ko shekara 10 haka ko sama, ya ce to ai shi yaƙin Uhudu ba babu mutum ɗaya na musulmi da aka ribata. A ce ga kafirai sun kama, kamar yadda a yaƙin Badar ai an kama kafirai 70 ko, to shi a yaƙin Uhudu wani musulmi ƙwaya ɗaya aka kama aka ce kafirai sun kama shi a matsayin asiri? Sai babu ko ƙwaya ɗaya. Da shauran abubuwan da malamin lissafo, Allah ya saka masa alkhairi. Akwai wani maulidi a can garejin Buzu ake cewa a Gwammaja ne, shi ma ran takuta ake yin sa. Saboda haka ina shauƙin maulidin saboda yana zuwa. A shekara da ta wuce ina ga ya yi magana akan mu'jizozin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato shi malam duk maudu'in da ake bayarwa na maulidi su ne dai maudu'an da ake bayarwa, to amma shi zai tattauna su, to zai tattauna su ne da wani salo da bayan da aka saba, bayan da ka saba ji ba. Saboda haka Allah ya ƙara masa lafiya, ya ja mana kwanansa. A babu shakka jawaban da malam yayi akan halin da al'ummar mu take ciki, wanda kuma da yawa rashin karanta yanayin da muke ciki, hakan yana bayarwa jawabanmu sukan zama daban da irin abin da muke rayuwa da shi na waƙi. Wannan yana ƙara sawa matsalolinmu suna ƙara yawaita, saboda kwata-kwata ba ma tattauna su ma, ba ma fito, mutane ma ba su gane matsala ba ne, balle ma a fara tattauna yaya za a yi a kaucewa wannan abun, ya za a yi a warware. Ba a ma san matsaloli ba ne ba ake rayuwa da su. Su kuma waɗannan maƙiya musulunci kullum ƙara harbo matsalolin suke yi, ƙara harbo suke. Waɗanda suka harbo mana ɗin ba mu gama ganawa matsaloli ba ne, balle mu fara tunanin yaya za mu daƙile su, mu daƙile yaɗuwarsu, waɗanda suka kama yaya za a yi a warware, wasu sababbi suna zuwa. To hudubobinmu na Juma'a Wanda wannan manabir ɗin su ne wanda musulunci ya samar mana. Yanzu irin majalisi na maulidi, yanzu wannan zaman in an yi sai wata shekara kuma. To amma wani guri ne muke da shi wanda za a dinga isar da sako musulunci ya samar, wanda za a dinga tattauna irin matsaloli, wannan matsala ta faru a sati, to a ji limamin juma'a ya hau mimbari yana magana akan faɗan daba da ake yi a unguwan Yalwa da Kulkul da kaza da kaza, an faru abu kaza, ya za a ji a mimbarori duka na masallatai a wannan satin za su tattauna wannan matsalar, a kawo aya, a kawo hadisi, a tattauna hanyoyin da za a bi a kauce wannan matsalar. Sai ka ji ba wannan ake ba, sai ka ji huɗu ba ta yi wani guri daban, abin da al'umma suke ciki daban. To wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da muka samu, saboda harkokin karatu sun yi nisa. Karatuka na zaure an kawo wani irin yanayi wanda ya sa an kauce wa karatuttukan zaure, wanda da duk su ne gurin tarbiyya, gurin ba da karatu nan ne gurin tarbiyya. Malamin da ka zo yin karatu gurinsa ya kalli shigarka, ba wai iya ka karanta ahalarin kawai ya fassara ma ba, a'a, ya kalli su maka, wane in ka tashi ka je kai aski, wane wannan shigar da kai ba ta yi ba, ka koma ka sako rigar da ka sa, ka je ka sawo kaya, ka je ka zo makaranta, wane ka bar kaza, ka bar kaza, wane ka kai wanka, wane kai kaza. Duk a nan bayan ilimi da ake bayarwa kuma nan ake ba da tarbiyya. To yau da an rusa makarantun zaure, an rusa makarantun zaure. Su waɗanda aka yi amfani da su wajen rusa makarantun zaure, wasu su ma ba sani ba. Yahudawan sun susa musu idea, sun ɗauka suna aiki da ita, zatansu aiki suke wa musulunci, amma Yahudawa suke wa aiki, ba sani. Wannan karatun da aka koma na ku dubu littafi ɗaya, ai an karya harkar ilimi ne. Domin in ka zo zaure, malam zai ce biya za a fassara maka. So ya san mustawanka na baki, in baka iya baki ba zai ce to aje bari a zauna baki za a koya maka, ka iya baki har ka zo matakin da za ka iya jan karatun ka ya fassara maka. To yanzu da aka zo aka yi ku dubu littafin ku ɗaya, malam ne yake karanta littafin ku, kai wani da yawa zai je da littafin ado ya je yi da shi har a yi karatun a ƙare bai san ina ne gurin da ake ba, amma ga littafin ya buɗe. So kaga ta wannan hanyoyin aka rusa harkar tarbiyya. Sannan kuma waɗannan karatukan duk da ake galibi za ka samu shi lokacin da za ka hana mutum abu, abin ya masa tasiri ya hannu, to sai ya zama kai ma haka abin yake a gun. An fahimta? To malaman nan namu na zaure, ƙimma ta tsoron Allah da gudun duniya da taka tsantsan tana gurinsu. Shi yasa da sun hana ka abin sai ka ji abin ya maka tasiri sai ka hannu. To kuma sai aka samu matsala. Baka lafa min ba'dihim khalfu adaa'u salata wattaba'u shahawat sawfa yalqawna gayya. Sau da aka sai zamana an samu akasi, ya zamana su waɗannan magabatan da suke yin ilimi da aiki da ilimi, to yau irinsu sai ɗaiɗaiwa ɗaiɗaiwa ɗaiɗaiwa. Galibi wasu rigingimu sun shigo, rigingimun son shugabanci sun shigo, gasan limanci, lallai lallai wane ya zama limami, kai ma sai ka zama liman. Da ana yin liman da na'ibi, haka ake yin limanci, liman da na'ibi. Amma saboda rigingimu da suka yi yawa, sai ya zama na kowa ba zai iya haƙuri a ce wai wannan liman ni na'ibi ba, nan da liman baya nan ni in sallah, a'a. Sai dai a yi limamai guda uku ko guda huɗu ko guda biyu, kowa liman ne. Kai in kai ni ma in yi, kai in kai ni ma in yi. To yanzu ƴan uwa waɗanda Su ne ake tawakkuin za a samu gyara, su ne za su gyara al'umma, to su ma suna buƙatar a gyara su. Don hubbun riyasati ka abatu kulli sharri, san shugabanci duk sharri nan yake zuwa ya dawai. Sau da haka matsalar babbaci, kamar yadda mai gabatarwa ya ce, kai ba ma ya kunul ko murabbi ya kunul murabba, yadda mai tarbiyya yake haka shi ma wanda ake tarbiyya haka zai zama. Sau da haka sai ka fara gyara kanka, sannan waɗanda za kake so ka isarwa da saƙon gyara, sannan su ma za su gyaru. To yanzu matsalan da muke ciki, shi kansa institution na malinta ya zama yadda ya zama. 'Yan siyasa sun shigo sun lalata institution na malinta. San duniya, san mallaki babban gida, babban mota, rayuwa dai luxury life, in dinga zuwa umra, ina zuwa hajji, ina yin abin da na ga dama da kuɗi da waye. San wannan abun ya shigo cikin institution na malinta. To wannan da ya shigo sai ya zamana da shugabannin da malaman duk kusan layi da yake tafiya. Yau idan aka ce an kai wani ɗan siyasa EFCC, ana zarginsa da satan biliyan kaza, sai ka ji wanda ake cewa malami ne shi ma an sa shi a wani institution, shi ma sai ka ji disam yadda ake tuhumar ɗan siyasan da satan biliyan kaza, shi ma malamin mai ƙala lau ƙala rasulu shi ma an ce ana tuhumar sa ya saci biliyan kaza. An lura? To yanzu waɗannan kuma su ne za su zo su ce ka yi, ka yi, ka bari, ka bari. A ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna kitab. To matsalan da ake fama kenan. Da an taru an zama ɗaya. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce kuna rinjayar maƙiyanku ne da wannan addini. Ya ce in kuka yi daidai ku da maƙiyanku, abin da suke yi kuna yi, kanatil galabatu lil aqwa bainakum, rinjaye zai zama ga wanda ya fi ƙarfi. In kuka yi daidai ku da maƙiyanku, abin da duk suke na sako kuma kuna yi, ya ce sai rinjaye ya zamo tsakanin wanda ya fi ƙarfi a tsakaninku, shi zai yi rinjaye. To yau an zama an daidaita illa man rahimallah. Abinda su sha'ab al'umma suke yi, to su malaman da za su ce su ma su bari su bari, to su ma suna wannan abun ko suna yin fiye da wanda su sha'ab ɗin suke yi. Sai 'yan tsirari, 'yan ɗaiɗaiwa wanda Allah ya kiyaye yawa gamdakatar a wannan zamanin. An zo an haɗa baki da malami, je kaka kare ɗan siyasa a baka kuɗi. Malami da ɗan jagaliya sun zama ɗaya. Yanda aka tara 'yan jagaliya da za a tura su gidan rediyo su je su kare ƙarya a ba su kuɗi a biya su, haka an samu malamai su ma an ɗau kuɗi an ba su, an ce su ma su je su kare ɗan siyasa. Ɗan siyasa sai ya laifi sai ƙarara a karan kalla, Allah ya saka da alheri. Na magana sai a ba wa malami kuɗi shi ma ya je ya kare shi. To kuma wannan malamin gobe shi zai je ya hau mumbari ya ce a bar abu kaza, a bar abu kaza, a bar abu kaza. An taru da shi an ci amanar al'umma. Ina fata an fahimta. Saboda haka wato yadda al'amarin yake, in ka ga na ƙasa sun lalace, to na sama ne suka fara lalacewa. Saboda haka gyaran yana da faɗi ƙwarai da gaske, yana da faɗi, yana da jawani wanda za a tattaɓo da yawa. Ba shakka magabata sun ji tsoron Allah, sun ji tsoron Allah, sun yi taka tsantsan. Abin da ke halal ne ma sun guje shi, sun guji abin da yake shubha.
Saboda gudun haɗa cikin haram. Ko? Wanda duk ya afkawa shubha kuwa ai zai afkawa haram. Kamar mai kiwon da yake kiwo a gefen shinge, ai wata ran zai wada cikin, zai balle shingen ya shiga ya kiwo cikin gonar mutum. Ko? Karra'i yar'a haula al-hima yushiku an yarta'a fihi. Saboda haka da farko dai abin da za mu kula da shi a wannan lokacin abubuwa sun ɓaci da yawa, amma babban abin da za mu riƙe, wani sahabi ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna shara'i al-islam qad kasurat alayya fa babun natamassaku bihi jami'un. Ya Rasulullah, shari'o'in musulunci sun yi yawa, wace ƙoba za mu riƙa wadda za ta tattare kowane abu? Manzo Allah sai ce, la yazalu lisanuka rataban min zikrillah, kada harshen ka ya gushi yana ɗanye daga ambatan Allah. A koya wa mutane ambatan Allah, istighfari, salati, hailala, shine ɗariƙun sufai. Ai waɗannan magunguna ne na waɗannan cututtuka. So da ana so a haɗa mu da waɗannan miyagun ɗabi'un na shaye-shayen da na watsi da lokaci da duk wani abu da ake so wanda zai bata, ai farko sai aka kawo wasu masu da'awa da suke yaƙi da wannan. So in ba a raba mutane da wannan ba, to fikirar da Yahudawan suke so su dasa a cikin al'ummar musulunci ba ta tasiri. A koma a duba a gani wace daula ce ta haɗe musulunci tsawon shekaru kusan 600. Suwaye shugabannin daular? Kuma da me suka yaƙi Europe da Yahudawa, da me suka yaƙe su in ba da wannan ba? Daula Usmaniya ce. Daula Usmaniya nan suwaye shugabannin ta? Sufaye ne. Su ne suka mulki fiye da rabin duniya. Shugaban musulmi yana Istanbul, amma yana ba da umarni tun daga Istanbul har Morocco har Algeria ana karɓar umarni, har Maka da Madina. To da ana so a fasa wannan haɗin kan na musulmi, me aka ce? Me aka samar? Wace da'awa aka samar? Wannan da'awar ita ta fasa haɗin kan musulmi, kuma take yaƙi da istighfari da salatin Annabi da la ilaha illallah. An fahimta? Ai Qur'ani shi za a duba a ga meye maganin tarbiyya. Magani Qur'ani da ya bayar a guri guda sai ya ba mu magunguna, sallah da zikiri. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Ce wala zikrullahi akbar. Sallah tana hani absa aikata alfasha da munkari. In mutum yana sallah, sallah za ta hana shi mummunan aiki. In dai zai yi ta akan lokaci a cikin jam'i, wallahi tallahi kowane irin mugun aiki yake sai ya daina. An ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wane yana yin mummunan aiki iri kaza, yana mummunan aiki iri kaza. Manzo Allah sai ce, ba na gan shi yana sallah tare da mu aka ce ya ce satana hahu salatu, sallar shi za ta hana shi wannan, za ta hana shi. To sai Allah ya ce kuma zikiri shine mafi girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yaro in ya shekara 7 a sa shi ya sallah. Ya ce in ya kai 10 bai yi ba da ke shi. To babu wani magani da za a bayar sama da maganin da manzo Allah ya bayar na tarbiyya. Ba maganin tarbiyya sama da wannan. Tun yaro yana shekara 7 dinga kamo shi kuna zuwa masallaci. Da asuba ka kamo shi ku tafi sallah. Ka bar shi yana bacci ba so ka nuna masa ba, cutarsa kake. Taso shi tun yana shekara 7 ku fara zuwa masallaci. A zahar, la'asar, magariba, isha, yaro a tarbiyyance shi akan haka. Duk wata falsafa da za a kawo maka bayan ta annabi ce. Sannan shi kansa aure a gina shi yadda musulunci yake. Ko? Ke mace, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa iyayenki wanda za su aura miki. Kai kuma namiji, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka wanda za ka aura. In an yi wannan auren, in Allah yadda Duk waɗannan matsaltsalin kusan kaso 60 in aka yi shi akan tsarin da Annabi ya ce, kaso 60 an kauce musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tunkahul mar'atu li arba'in: limaliha wa li jamaliha wa li hasabiha wa li diniha. Sai ce fasfar bi zati dini taribat yadaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana auren mace dan abubuwa guda huɗu: dan kyanta, dan dukiyarta, dan dangananta, dan addininta. Sai ce amma ka rabota da ma'abociyar addini. Kaga a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa namiji wacce mace zai aura. Sannan sai ya ce ita mace ya gaya wa iyayenta, dan mace ba ta aurar da kanta. Sai manzo Allah ya magana da iyayenta, sai ya ce idza khataba ilaykum man tardawna khuluquhu wa dinahu fazawwijuhu, illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Manzo Allah sallallahu ce ku iyayen mace, ina gaya muku, idan wanda kuka yarda da addinin to ku tuna ku tuna ta wannan auratayyar, saboda gaba ɗaya abin da manzo Allah ya ce mu duba ba shi muke duba. Mu maza, ɓangaren maza, abin da da yawa aka fi dubawa kyan halitta. Shi kuma abin da ya sa manzo Allah bai magana kyau ba, manzo Allah ya faɗa ma ya ce kar ku auri mata don kyansu, saboda kyau yana gushewa. Ya ce kar ku auri mace don dukiyarta, ya ce ya kusanta dukiyarta ta sa ta ta dinga muku ɗagawa. Ita kwa mace in tana wa mijinta ɗagawa, tana mishi rashin arziki, ‘ya'yanta ba za su yi albarka ba. Innal insana la yatagha an ra'ahu istaghna. Ɗabi'ar wadata ce ta sanya ɗagawa. To mace manzo Allah ya ce ka aure ta dan ta ɗagawa ta ki maka biyayya, in biyayya da take maka ‘ya'yanta da za ta haifo ba su yi albarka ba. Kuma in kana da mace biyu, ka duba ka ga wadda ta fi maka biyayya, ‘ya'yanta sun fi albarka. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a auri mace dan addini. To addinin nan shi ake duba. Kai kuma namiji aka ce a duba ɗabi'unka da addininka. To amma yanzu da yawa iyaye ba sa bincike kan addinin ɗan da wato wanda ya zo neman auren yarsu. Ba a bincike kan addini. Abin da aka fi tarkizi a kai shine sana'a. Yana da sana'a? Eh, ai yana shi ne yana zuwa kantin kwari na a nan kantin sai yake, yana da kaza, yana da kaza, magana ta kare. Ana duba sana'a saboda ciyarwa da tufatarwa, ko tunda akan haka ake auren, ake ba wa mutum aure, a sakana sukuna da kuma nafaka ko da kisuwa, akan haka ake ba mutum aure. Amma ba a yin tarkizi a ce iya sana'a kawai aka duba shikenan, iya sana'a aka duba kawai shikenan. Kada a yi haka. A bincika addininsa, yaya yana zuwa sallah asuba? A je a tambayi limamin unguwarsu, da shi ake sallah asuba? Yana fitowa? To in yana fitowa sallan asuba ana yi da shi kullum, to ka tambayi shauran sallolin, dan ta fi kowace wahala. To in dai yana fitowa asuba ana yi da shi, shauran sallolin ƙyale, ruwa ta sha. To kuma sai ɗabi'unsa, ɗabi'u abin da zaka tambaya, yaya tsakaninsa da iyayensa, mahaifansa, ya nemi musu biyayya ana gani. In aka ce yana bin iyayensa shikenan, in Allah da shauran al'amura zaka ga daidai ne. To in aka yi aure akan haka, to za ka ga 'ya'ya masu albarka, ba za ka ga 'yan shaye-shaye ba, ba za ka ga 'yan daba ba, ba za ka ga an lura. In aka kaucewa haka, Annabi ya ce ta kun fitnatun fil ardi, ai shine daba, shine fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Me fasadi? Ba zub da jini ba, ai ta zub da jini ana ta, to ai shine wannan. Ai in ba ai ba, to yanzu wannan ya zo mai addini, ga tsai da sallah malam, ga kwanan da la'ila shiri ne a mutuwa yar cikin girma da mutunci.
An ƙi a bashi, an bawa wani saboda kwaɗayi. To kuma ana so a ga an haifo 'ya'ya wai wanda musulunci zai alfahari da su. Ta ina? Allah tsoron ka yake, ka saba ka'idarsa. Sannan saboda haka abubuwan da yawa, amma dai sai mun gyara hanyar auratayya. Sannan kuma dole sai mun yadda mu nuna wa yaranmu su bi Allah. In ka nuna wa ɗanka bin Allah, to Allah zai nuna wa ɗanka ya maka biyayya. Idan ka ƙi kuma, Allah ba tsoron ka yake ba, ba zai nuna wa ɗanka ya bi ka ba, kai ma baka nuna masa ya bi shi ba. Ina fata an fahimta. Shi ne formular, abu ne mai sauƙi gyaran tarbiyya, amma sai an koma an kalli mai musulunci ya ce a yi na gyaran tarbiyya. Dole ne a kula da sallah. Sallah, duk wanda kaga yana shaye-shaye, duk wanda kaga yana daba, wai ya ɗau makami ya saru wani, ya ɗau abin shaye, wallahi tallahi baya sallah, baya yin sallah sam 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 sam. Wannan shine matsalar. Wanda duk yake sallah ba ka gan shi a cikin waɗannan miyagun ɗabi'u. Jami'i ya zo a yi asuba da shi a jami'i, a yi azahar da shi a jami'i, a yi la'asar da shi a jami'i, a yi magariba da shi a jami'i, a yi isha da shi a jami'i, yau ka gan shi kuma ana sara suka da shi, Allah ya ƙarya ne, ba dai shi ba. So da haka dole mu tsaya mu gyara sallah. In sallah ta gyaru, duk shauran abubuwa za su gyaru, ba sai kai ta babatuwa. To abin da matsalar yanzu, uba ya fi damuwa da ɗansa ya aski fiye da ɗansa ya sallah. Idan ɗansa ya tara sumar mara kyau irin ta arna, to sai uban ya damu. Wai me yasa ya damu? Dan Allah ya damu? Allah ba dan Allah ba, saboda zai kewaya a unguwa a dinga dan wajen wane ne ya bashi ya lalace, gashi nan da asuma kaza kaza. To shi yasa ya damu dan kan a zagar. Amma sallah ko ba a sani ba, ba komai, wannan ai Allah ne dan ba ba komai. Amma shi wannan kan a zagar. Amma sallah tunda ba a san yana yi ko baya yi ba, Allah ne kawai ya san baya yi, wannan ba damuwa. Da haka bai damu dan yayi sallah ba, amma ya damu dan yayi aski in ya tara su banza. To Allah yana kallon ka, ya san cikin ka, ya san wajen ka. An fahimta? So da haka mu kula da wannan. Sannan harkoki da mu muka yadda muna yi na ɗariƙun nan, mu dinga saka yaran mu a ciki, mu dinga saka yaran mu a ciki. Duk abin da zaka je na ɗariƙa wanda kai imani da shi, ka jawo yaran ka ciki, a zo a yi ambatan Allah. Amma kai ka taho, shi ka bashi ya je abin da ya ga dama, to shi zai zaɓa wa kansa abin da yake kowanne ya ga ya dace da shi ne. Ka zo kuma kai ta barba, an ba ya sa ba ya dinga ganin ka kafiri ko ya dinga ganin ka dan biɗa. Kai ka yi shi yana ganin kai dan wuta ne, saboda ka danka shi hannun duniya ta koya masa abu, ba kai kake koya mai ba. So mu zo da su gun maulidi, mu zo da su gurin mi'adi, mu zo da su gun zikirin juma'a da wazifa da duk abin da ka san kana yi na ɗariƙa. Inda la'ilu ne kai ɗan da'irar da la'ilu ne, ka ɗora ɗanka a kai. In ishiriya ce, ka ɗora shi a kai, shi ma a dinga yi da shi. Duk abin da kake yadda da shi na alhairi wanda ka gada gurin magabata, ka zo da yaran ka gurin. Haka ake yi, sai ka mutu baka mutu ba, sai ka mutu baka mutu ba, sai ai shekaru sai ana ta ambatan alhairanka, ana kallon ƴaƴanka, ana tuna ka. Duk alhairin da ƴaƴanka suka yi, sai a dinga wane ne, wane ne, ai dan wajen wane ne, ai ba abu mamaki, ai kaza kaza, za a yi ta faɗa. Yunabba'ul insanu yawma idin bima qaddama aka. Sai ka mutu shekara 60, amma sai an je lahira sai Allah ya ce shekara ka 1000 a duniya. Ya Ubangiji, ai shekara 60 ne na rasu. Ya ga aikin ka shekara 1000, ya aka yi? Ce ai bayan ka rasu ka ɗora yaron ka kan alhairi iri kaza, shi ma ya ɗora mutum 100 akan wannan alhairi. Wannan mutum 100n an samu wani a cikinsu ya ɗora kaza. Haka aka yi ta gada, aka yi ta gada, bayan rasuwar ka shekara 1000 ana wannan abin da ka kafa. Saboda haka duk sanda aka yi zama, Allah sai ya ware ma ladanka na wannan alherin da ka kafa. Ka shekara 60, amma kuma ga ladan shekara 1000 kana da shi. Ga shi nan magabatan yanzu sai Imam Malik ba shekara dubu da ɗaruruwa da wucewarsu ba, kullum sai an faɗe su, alheri suka yi.
So da haka a yi alhairi, a ɗora yara kan alhairi, shikenan sai ka mutu baka mutu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, Allah ya ba mu sabati, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan matsaltsalu da muke fama da su, Allah ya kama da ɗauki. Masu yi, Allah ya shirye su. Masu harkan kawo ƙwayan da duk harkan abin da zai kunna fitilar, Allah ya mana maganin su, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Magabatan mu duk da suka rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya sada su da rahama, Allah ya haɗa su da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu ma Allah ya sa mu rayu akan wannan tafarki da wannan gwadabi na ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu rayu akai, mu mutu akai, kuma a taso mu cikin zumura ta masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda suka shirya wannan taro, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya maimaita mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wa kullu amin wa antum bi khairin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.